Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Tsage gaskiya tsakanin Sheikh Yahaya Suwidi Alfuntawi Tijjaniya da Baffa Hotoro Salafiya Wahabiyya a game da sanin gaibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baffa Hotoro Wahabiya Salafiya ya fito ya bayyana wa duniya cewa ai Annabi Muhammad, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaiba ba, inda ya ba da hujjojinsa da sauransu, wanda shi kuma Sheikh Yahaya Suwidi Alfuntawi ya fito ya tabbatar da cewa sam maganganun da Baffa Hotoro suke ba sa kan hanya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Wanda insha Allahu a yanzu idan kuka biyo mu a wannan tasha ta Tazkiya TV, za ku ji hujjojin da Sheikh Yahaya Suwidi Alfuntawi ya bayar na sanin gaibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Waɗannan ayoyin dai da su 'yan izalan suka riƙe suna kafa hujja da su cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san gaibi ba, to waɗannan ayoyin dai su ne ayoyin da suke kafa hujja gamsasshiya da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san gaibi. A zahirin ayoyin da baɗininsu babu wata aya a cikin Alƙur'ani wadda take nuni da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san gaibi ba. Mu ɗauki ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su. A wannan aya suna kafa hujja da ita cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai san gaibi ba, domin ayan tana cewa walau kuntu a'lamu al-ghaiba, da a ce na san gaibi, kenan annabin bai san gaibi ba. To sai mu duba me a gaba. Allah subhanahu wataala ya ce ka faɗi cewa da a ce na san gaibi to da na yawaita yin aikin alkhairi. Domin ƙararraka da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san gaibi, maganan ko taima mutane girma ko wani abu makamancin haka, shi yasa sai Allah subhanahu wataala sai ya zagaye maganar da hikima. Hikiman kuma shine walau kuntu a'lamu al-ghaiba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na san gaibi lastakthartu min alkhair, da na yawaita yin aikin alkhairi. To tambayar da zaka yi ma wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba shine, in kuma ka tambaye shi ya baka amsa ta kai tsaye, babu kwatance, babu nuni, babu je ka dawo, babu hawa da sauka, ya baka amsa i ko a'a, haka ne ko ba haka bane ba. Lastakthartu min alkhairi, annabi yace da na san gaibi to da na yawaita yin aikin alkhairi. Tambayan da zaka yi mishi shine, shin annabi ya yawaita yin aikin alkhairi ko bai yawaita ba? Dukkan amsoshin guda biyu ba sa buƙatan wani jawabi ya sake biyowa baya daga gare ka kai da kai tambayan. Idan ya baka amsa da cewa annabi ya san watan annabi ya yawaita yin aikin alkhairi a rayuwansa, to sai kai shiru, domin shi a karan kanshi ya san cewa ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, sannan kuma ya ƙaryata kanshi. Idan kuma ya ce maka annabi bai yawaita aikin alkhairi ba, na'udhu billahi, to nan ma baka buƙatan ce mishi wani abu, domin shi karan kanshi ya san matsayin shi a wannan lokacin da ya yi wannan magana. Haka wannan ayar ta tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi, domin annabin ya yawaita yin aikin alkhairi. Kaga wannan hikima ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya watan tabbatar da ita a cikin wannan aya. Sannan cikin suratul jin, Allah ya ce watan alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Wannan da Allah ya ce illa man irtada min rasul, to babu wani wanda ya fi cancanta in ana magana ne ma akan dukkan manzanni ko ma wani manzo ne, to babu wanda ya fi cancanta ya zama man irtada ɗin nan in ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Kaga a zahirin wannan aya da baɗininta, ita ma tana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi. To amma ba a nan matsalar take ba. Inda matsalar take shine, duk in kaga ana rigima da ɗan izala, to ana rigima ne akan annabi, kuma akan matsayin annabi, akan darajar annabi. In an ce annabi yana da kaza, ko annabi ya iya kaza, ko Allah ya bashi kaza, ko mai kaza ne, to nan za a yi rigima da su, su ƙaryata cewa annabin bashi da wannan abin. Domin a har kullum abin da suke so shine su daidaita kawunansu da annabin, zamto tsakaninsu da annabin babu tazara, ba su yarda cewa ya fi su ba, ɗaya suke, darajarsu ɗaya, martabarsu ɗaya, ƙimarsu ɗaya, matsayinsu ɗaya, komai nasu ɗaya ne. Saɓanin in an ce annabi yana da kaza, to za a duba ga su ba su da wannan abin. In kuma har ya tabbata cewa a su ba su da wannan abin, kuma ya tabbata annabin yana da shi, to ya fi su. To kuma su har wala yau ba za su yarda cewa annabin ya fi su wani abu ba. Shi yasa dukkan rigimar akan annabi take karewa. In an ce annabi na da kaza, in an ce annabi mai kaza ne, Allah ya bashi kaza, to za ka ga sumbatu da ta da jijiyan wuya kala-kala. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ko ba ayan Alkur'ani ba, ko abubuwan da suke faruwa watan a rayuwansa ko suka faru a rayuwansa, na yana nan gurin ya ba da labarin abin da ake can wani guri da sauran abubuwa, to wannan ma ya isa ya tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi. To amma musamman wannan ayar, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi, kai a matsayinka na musulmi, ko mun san zuciyanka dai ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita alkhairi, kuma alkhairi ya kai makuran alkhairi. In har akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rage na alkhairi a rayuwar duniya wanda bai kai wannan matakin na wannan alkhairin ba, to lallai ya tabbata cewa ka nuna gazawan Allah subhanahu wata'ala ne wajen cika kamalarsa da girmansa da buwayarsa da martabarsa da yi. In kuma ka kawo wannan a zuciyanka, to kai karan kanka ka san matsayinka a cikin addinin musulunci, domin dukkan wata cika da kamala da martaba da daraja makora Allah ya riga ya ƙure akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riga ya kai ƙarshe. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ƙure, ya kai makora gurin bauta da aikata alkhairi a rayuwarsa na duniya. Da haka tun da ya tabbata cewa annabin ya aikata alkhairi mai yawa din, to ya tabbata cewa annabin kuma ya san gaibi. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min alkhairi, to annabin ya yawaita alkhairin. Da haka ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya san gaibi. Da haka hasadanka da baƙin cikinka, to ya kamata ka karkatar da shi zuwa ga wani Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam din ba. Domin dukkan nassosin a watan waɗannan ayoyi da ake kafa hujja da su cewa annabi bai san gaibin ba, to abin da suke nunawa shine annabi ya san gaibin. Da haka baka da wani abu da zaka zo ka bayyana ma mutane waɗanda zaka nuna cewa annabi bai san gaibi ba, illa mutane sun fahimci ga irin saƙon da kake so ka isar, kuma za su ɗauki watan maganan ka su ɗora ta akan mizani. Menene abin da ya dace su ɗauka? Ka yi daidai ko ba kai daidai ba, ko akwai wani saƙo? Ba wai kana so ka nuna cewa annabi bai san gaibin ba ne ba, a kana so ka yi amfani da wannan daman ne ƙarƙashi ka isar da wani saƙo. Wannan kawai shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah ‘yan uwa, hujjoji kenan aka saurara daga bakin Sheikh Yahaya Suyuɗi Alfuntawi a game da sanin gaiban Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya yi against ɗin Baffa Hotoro da sauran Wahabiyawa Salafa 'yan Izala akan maganar da suke yi na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaiba ba. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.